Ɗan Autan Maharba. Jamilun Kulu.
Shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Jamilu Bauchi sunana, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Idan yanzu kuka laluba mu a Jamilun Kulu TV a TikTok, a YouTube, a Facebook, za ku yi tozali da abubuwan da muke ɗorawa. Kamar yadda aka sani aka saba, mukan zagaya lungu da saƙo don hiddo dattawa wanda suka ɓoye a cikin wurare, wanda Allah ya musu baiwawaki kuma suka taka rawar gani a ɓangarori da dama. Kuma mafi yawa duk wanda yake bibiyan mu a shafin nan zai ji muna yawan kama sunan Alhaji Abdulhadi Tamado, ɗan Bacirawa, mazaunin ƙasar Saudiyya. To yau da cikin iyawar Allah gashi na kwana a gidan su Alhaji Abdulhadi Tamado, kuma ina miƙa saƙon godiya ga wannan zuri'a ta Kura Family. An yi wani abin alkhairi, an mana abin arziki, an tarbe ni hannu biyu. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan manya na wannan family wanda suka rage, kuma Ubangiji Allah ya albarkaci rayuwarsu, sauran abin da ya rage musu Allah kuma albarkaci wannan zuri'a baki ɗaya. To kamar da kuke gani, ga mu tare da kusan a ce kamar grand patrol na wannan family, amma da 'yan magana sun ce waƙa bakin mai ita daɗi. Alhaji, mune maka barka da wannan lokaci.
Barka da zuwa.
Alhaji, da farko za mu so mu ji sunan Alhaji.
Sunana Alhaji Hussaini Kura Bacira.
Na'am.
Kuma sunan ya tafi ne tun duniya yana kwance.
Na'am.
Tun muna Kura Local Government.
Na'am.
Ai, muna Rano ma, tun muna Rano.
Na'am.
Aka zo aka yi Kura. Aka zo aka yi Madobi. To ni yanzu asali na ɗan Madobi Local Government ne.
Na'am.
Kundirin.
Na'am.
Sunan dagaci na Kundirin.
Na'am.
Bakin kogi, kusa da gidan limamin Gaza na Kuba, mazaɓata a Kubala ce.
Na'am.
To saboda haka sunan kuma ya riga ya tafi. Alhaji Hussaini Kuren ba zai kankaru ba. Tunda da ko ina ka tafi da shi aka san ka da shi kake biyarin, baya da za a iya ciro.
Na'am.
Saboda haka a nan aka haife ni a ƙasar Kundirin, a mazaɓata a Kubala ce.
Na'am.
Har na zo nan cikin garin Kano.
Na'am.
Kuma Allah ya kawo ni Bacira.
Na'am.
Shekara ta yanzu 46 ko 7 a Bacira.
Babban magana.
Na zo da 'ya'ya guda biyu.
Na'am.
Na haifi 41 a nan.
La hawla wala quwwata illa billah. Na'am. Bayan wa'ancan biyun da aka zo da
Eh, na haifi kuma 41 a nan.
Na'am.
Kaga 'ya'ya 43 kenan.
Gaskiya ne.
Yanzu masu rai 33.
Kai.
Insha Allah kuwa suna nan lafiya.
Na'am.
Ba wanda za ka ce i nan ice a'a.
Na'am.
Ina godiya Allah wajen wannan baiwar da ya min. Suna biyayya kuma sun Allah ya musu albarka.
Na'am.
Kuma ni haya ce ta kawo ni Bacira.
La hawla.
Amma ni yanzu ina da gidana kuma 'ya'yana sama da 10, kowa ya nahi.
Na'am.
Haka ya kamata in gode Allah.
Gaskiya ne.
Eh.
To Alhaji, masu iya magana suna cewa wai tsohon kundi abin musayar sabo. Alhaji, duk in aka ji an yi magana Kura ga al'ada ta Najeriya, ko in aka ji an yi maganar Yadakuri, kamar yanzu da ake maka laƙabi da Alhaji Usainu Kura, to kowa ya san ƙila za a ce Alhaji ko ya shafi farauta ne ko ya gaji farauta, tunda kowa ya sani a da akwai faɗace-faɗace da ake yi na jahiliya period da ta gabata, wanda iyayenmu da kakanni suka yi na faɗan Kura da Yadakuri ba a jituwa. To mun san cewa kuna cikin wanda suka yi ƙoƙarin kawo sulhu, amma kafin mu ji yadda aka kawo wannan sulhu, Alhaji, an taɓa farauta ko an gaje ta a wurin iyaye ko ya abin yake?
Mun iyayenmu malamai ne.
Na'am.
Amma mu mun yi farautar.
Na'am.
Kuma mun zauna da mafarauta ba duk mafaraucin da ke Kano ko duk girman sa ba bai zo gidan nan ba. Sani Gwani, su ɗan Asaban Dodo, su Duguja, su kai kowaye, su 'yan birnin, su wannan 'yan cikin birnin ga su nan da suka rasu ma, duk sun zo nan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ba wannan mafaraucin da bai zo nan ba a nan cikin garin, da na ƙauye da na birni.
Na'am. Na'am.
Saboda ana zaune lafiya da su. Kuma ko na wace kafa, kan ma a sulfa, kan ma a yi sulhu, kowace kafa Tun ana faɗan kowanne sai ya zo.
Na'am. Tun ma ana faɗan. Na'am.
Sai ya zo ya girmama kuma ya yi sahantaro.
Na'am.
Su ga sunan dai duka mafarautan nan.
Na'am.
Su Baban Yanga.
Na'am.
Sarki mijin sa'a.
Mai sa'a. Na'am.
Saboda haka duk ga su nan.
Kayya.
Ba wanda bai zo nan gidan ba, ba kuma wanda bai san ni ba.
Na'am.
Kuma an zauna lafiya da su.
To Alhaji, Na'am.
Sarkin ƙofa nawa ka. Wa hanya idan ki barkate.
Na'am.
Ka gani?
Alhaji, tunda an san cewa a wancan lokaci an yi faɗace-faɗace, Akwai wani program da muka taɓa yi da Lawan Eskila, yake cewa ko da iya wannan aikin kaɗai da Kwankwaso da marigayi Sheikh Mamman Nasir Kabara da Sarkin Kano, Allah ya ji kansu.
Ado Bayero.
Ya ce ko iya wannan aikin kaɗai suka yi ma Allah, ba su yi aikin komai ba, Allah na iya jin kansu su aljanna.
Gaskiya ne.
Aikin sulhun mafarauta. Da an sani ana ta faɗa, ana kashe juna tsakanin Kura da Yadakuri. Kuma kwatsam kawai sai aka zo aka ce a zauna lafiya. Me ba ku ƙarfin gwiwa a lokacin? An ce kana cikin waɗanda Kwankwaso ya tura gaba. Ganin cewa an jawo hankalin mutanen nan, an ce kai wai menene dalilin da yasa ake kashe-kashen nan, da Allah a zo a bari.
Wallahi.
Ya wannan abu ya kasance a wannan
Wallahi lokacin da Kwankwaso ya ce a nemo masa mafarauta da Kura da Yadakuri, duk masu faɗa da na birni da na ƙauye.
To amma Alhaji, aka baka ji tsoron shiga cikin abokan gaba a lokacin?
Wallahi duk ba ni ai alaƙa ta ma da su. Ni ko ana faɗan ma ni ba wanda ba na shiga, ba kuma wanda baya zuwa nan gidan.
Duk ana
Muna zaune duka lafiya da su. Ba wanda baya girma. Yanzu kama a siyasar nan ne, ba APC ba, ko uwarka kake in ka gane ka saurara.
La haula wala quwwata illa billah.
Ko Abba ne ya zo nan duk da ko me ake, ko me ake, ko me ake.
Duk da ɓangaranci, amma dai za a
To ai akwai girmama, akwai mutunta, akwai daraja. Saboda haka shi isa ba mu wulakantawa, ƴaƴan mu ma ba za su wulaƙanta ba.
Gaskiya ne.
Saboda mun riƙe mutane da daraja, mun riƙe su, mun gina su.
An yi abu mai tsafta.
Mu ma Allah zai gina kuma ƴaƴan mu insha Allah kuwa.
To a wannan lokacin mutanen,
Saboda haka a lokacin da ya zo ya ce a nemo, na ce a gaba ɗayan su, ice eh. Na je na muka yi da ni, Allah ji kan ɗan Bature.
Dan Bature na Kulkul.
Na Kulkul. Da shi da siyalwati da duka dai mafarautan nan wanda suke a gwamnatin a sannan. Ya ce a je a nemo mafarauta duka. Aka nemo su, muka zo Gamman House. Ni na zuba da Sani Gwani da Ɗan Asaba, ni na zuba masa ma abinci.
Kai, wuri guda.
Na ajiye masa guri guda. Tare suka ci.
Illallah ta Kuma suka ci tare lafiya.
Duka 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 Duk tare aka ci.
Kaga tun a nan cewa kawai sulhu ya tabbata.
Duk tare aka ci.
Inna lillahi.
Aka gama, Kwankwaso ya yi meeting da su, ya ajiye masa kunne, kuma kowane shiya sai aka kafa shugaba.
Yawwa, aka ba su wakilci.
Aka wakilta ko ina. In an samu hatsaniya nan wajen, to kai za a nemo. Kai za a nemo. Aka zo ice kuma duk ƙarshen wata a ringa meeting da Ado Bayero.
Allah akbar.
Duk ƙarshen wata a kawo report me yake tafiya. Allah ya taimake mu.
Sarki.
Wannan sulhu ta yi kyau, ta yi kyau har gobe ga nan sulhu ya zauna, kuma jama'a suna jin daɗi, kowa sai ya shiga. Yawan ana wasa a Kura, za a ga ɗanya da kuri ya zo ya tsallan hayin ana wasa ya da kuri ko ran nan an yi A Gagari.
A gidan Shagari. To ai Alhaji, na so Na so a ce ka je wurin nan.
An je. Haka ne?
Abin da zai baka mamaki, wato inda za ka gane cewa sulhun nan ya zama alkhairi ga al'umma baki ɗaya. Yadda aka cika a wurin, inda sai da ana faɗa ne ba za a cika haka Kuma wurin ga Barau, ga kuma sarkin dawan Kura na yanzu, ga kuma su Duguja.
ba. Ba za a cika ba. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Da na kalla sai na tuna, to mu dai ba mu iske waɗannan sosai ba, amma ɗan abin da muka iske daga baya duk da abin ya zama kala. Sai muke tunanin idan da shekarun baya ne, irin shekara 25, 30 da ta ɗan gabata, ba za a yi wannan tara a tashi lafiya Amma har aka taron gidan Shagari aka tashi, ko hannu ba wanda ya fasa.
Ba ma za a je ba. Ƙwarai kuwa.
Kuma aka yi sabga ta arziki aka tashi.
Kuma ran nan ma matar Ɗan Asaben ta rasu.
Ta rasu, eh.
Duka an je an cika.
Shi ma Kaga mutane yadda suka kuma duka Kowa ya je.
An cika sosai. To ai ita ma sarkin dawa ce, ita ma sarkin dawa ce.
Kaga sulhu ya Sulhu ya zama alkhairi ke.
Ita ake zuwa. A ganin sulhu ya zama alheri.
To kenan dai kira da ake uwar dawa ce, ita ma da gaske dai uwar dawa
Ai Kwankwaso wallahi, ai Kwankwaso uwar dawa ce sosai da sosai. Kwarai kuwa. Dan a lokacin da bai da lafiya kan yi rasu, na je duba shi. Takwabin sai ina rungume da shi, ba shi lafiyar fa.
Amma duk
Ice cuta ba ta yi ba. Yadda da iji ni na zo ya ta yace cuta ba ta yi ba, amma takwabinsa yana rungume da kayansa.
La haula la shi Dan Asabe.
Shi Ɗan Asabe.
La ilaha Allahu akbar.
Kafin ya rasu na je duba shi. Na je ya da kwaro, na dawo na biyo ta gidan.
Kayya.
Na zo ne, akwai wani ɗansa lokacin da aka haife yana ƙarami, ce ina yaron nan ne? Ce ga Ya zama saurayi, ko ina daji da shi ake zuwa.
Ya zama saurayi. Allahu akbar.
Saboda haka a Kwankwaso wallahi yayi.
Ayya. To shi a wannan lokaci Kwankwaso bayan ya sa ku wannan wakilci, shi a matsayin shi na gwamnan jihar Kano, su kuma su malam wata irin rawar gani suka taka a lokacin? Nasiha suka yi koko jan hankali koko me aikin da suka yi a wannan sulhu?
Ai su da suka zo ma ba su saurari wannan harkar ba, gani suke ma kamar ba wani abu bane.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ya shi kaɗai ne Alhaji a arewa, a Najeriya ma zan gaya ma, ya damu da talaka. Shi kaɗai ne a Najeriya ya damu da talaka.
Ina nufin su Malam Nasir Kabara, an ce duk da su aka sulhu.
Duk da su aka yi a lokacin, Duk da su aka yi.
Shi malam an ba shi dama a wannan lokacin ya yi magana.
An ba shi dama Kuma ya gudunmawa, ya ba da gudunmawa, ya yi nasiha, ya yi masa wa'azi a gel kuma.
Wannan abin da ake ba daidai ban, tunda ba Allah ne ya haranta shi ba. Kawai wani abu ne ya zo na zamani. Ka san da su 'yan Yadakwari su ne jagororin farauta duk a Kano gaba ɗaya. Lokacin baban su.